Mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. To, in zuba maka abincin ne ko kuma sai dare za ka ci?
Abinci kuma yanzu? Ko magariba fa da saura. Ina ganin sai bayan an yi sallah ko sai a ci abinci ya fiye.
To.
Shafa, Karima, yanzu kuka ce akwai maganar da za a yi. To gani, ina jin ta.
Ya, bari in shiga daga ciki.
A Bello, yi zamanka, ina ganin ai ba wata magana ta sirri da za sa dole sai ka fita.
Ko ya tafi ko ya zauna, wallahi ba za mu taɓa fasa abin da za mu faɗi a cikin gidan nan ba, sai mun faɗa.
Kaga, ni bari in shiga in baka da matan nan naka, na yi ciki.
Saki fuska mu. To, ina jin ku, kowa ya faɗi abin da yake so.
Lallai cin hanci ya tabbata. Tun shekaran jiya ake mana shi a gidan nan.
Ai ba wani zancen cin hanci a nan, kyautatawa ce. Don haka ina son ku karɓi wannan magana ta aure babu fashi, haka nan ta zo. Sannan ina son kuma ku gane cewa banda abun toshi da ake na al'ada, duk abin da kuke so zan saya muku, saboda in tabbatar muku cewa ina son ku.
Soyayya? Shine za ka ƙara aure? Ai muddin za ka yi aure babu wani zancen soyayya a gidan nan. Wallahi in dai za ka yi aure to kama cire wani zancen soyayya a cikin gidan nan wallahi.
Ina son ku gane cewa fa ni mijinku ne, kuma tsakanina da ku babu yaudara.
Zancen auren nan kuwa babu fashi. Saboda haka ina son ku kwantar da hankalinku, ku karɓe shi yadda ya zo. Daga nan mu ci gaba da rayuwarmu a yadda muka saba. Wai me yasa wannan yarinyar ba ta da irin fahimtar da kike da shi ne? Komi nata kawai haka take sama-sama. Me yasa?
Alhaji, dole ta ji zafi. Wannan mata da zaka aura tamkar ita aka yi wa kishiya. Ni ma haka na ji a lokacin da zaka auro ta. Ko a yanzu ma ina ji, kawai dai in na nuna hakan ba zai hana ka kai auren nan ba, shi yasa na yi haƙuri.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Kuma in gaya miki, Alhaji ya ɗauki nauyin komai. To amma ganin yanayin da kika shiga, yasa ban gaya miki ba. Kuma shekaran jiya ma aka gama magana duka.
Alhamdulillah, kice yarinya ta tako sa'a.
To ban san yanayin da kike ciki ba. Domin na ma fara lissafi da malam, sai na ga kawai gwara ma in zo in same ki. Mu yi lissafi da ke. Abin da na manta kin ga ke sai ki ɗaga ni kuma ki tunatar da ni. Kin ga gobe sai ki raka ni mu tafi birni kenan, mu je mu gama saye sayen mu dawo.
Haba, kin ji ki da wata magana. To ko ina da gurin zuwa ma ai sai in bari mu samu mu ji wani abu namu magana a kwaɓe mu.
Ai gani ne kaman kwana 2 da baki abincin nan ba. Kuma sannan gashi an ga dukkan alamu magana duk ta ƙare, an samu maslaha, kuma sannan ita Jummai ta dawo.
Amina, ina ganin zuwa zan yi in daina sana'an nan fa. Saboda wannan tallan fa akwai matsala a cikin shi. To, ko ma zan yi ina sana'a na a cikin gida, ana zuwa ana siya, abinda Allah ya bani Allah ya amfana. Ko da yake mu bar wannan maganan da Allah mu yi magana abin farin cikin da yake gaban mu.
To, bari in fara miki lissafin wanda na ɗan tsatsara, wanda kuma kika ga ban sa ba sai ki saka a ciki.
To mu je zuwa.
Don haka
Assalamu alaikum. Ya? Kin tashi cin abincin yanzu ne ko in je in ci? Saboda wallahi yunwa nake ji.
To bari in tashi mu je. Shi ma ina ga lokacin nashi yanzu ai ya nuna. Alhaji, an zuba maka abincin yanzu ne ko kuwa har yanzu lokacin naka bai gama nuna ba?
To ai na ji wata magana ne kuka shigo da ita har da wani yare da ban gane shi ba.
To ai Hausa ka na ara. Kai ka ce ɗazun sai lokacin naka ya nuna kamar wata mangwaro.
Kai jama'a. Shikenan, ni ma zan ci abincin. Shafa, saki jiki mana, saki fuska.
Ashe dai garin na zo. Da ba da haka ba da na manta da abubuwa da dama. Kin san ni ba sanin kayan yan gayun nan na sani sosai ba.
Kin manta ni tsohuwar dillaliya ce?
Haka ne fa. To kin ga yanzu dai na tabbatar komai ya kammala. Na gode, Saudatu.
Ki ji ki. Me na godiya, ke dai kawai gobe ki shirya da wuri ki zo mu tafi.
To shikenan. Bari in tafi.
A'a, za ki tafi? Jummai! Ɗauko min mayafi na ki zo mu yi rakiya.
A'a, kin ga abin da dare yayi?
A'a, Ku yi zaman ku. A'a wallahi sai mun raka ki mun kai ki har mun danƙa ki a hannun Malam Audu.
A yau kuma ni ma na zama amaryar ne?
To ina mayafin nawa? Ta yi sauri. To tashi. Malam.
Na'am, Saudatu.
Amina. Akwai magana da ke so na faɗa muku, shi yasa na biyo ki har gida.
To kin ga da zan fita da tabarman nan ne, amma bari na mayar na ajiye sai mu zauna mu yi magana.
A'a, kawo in shimfiɗa muku.
A'a, ba komai. Bari ma dai in zauna. Bismillah.
Ina abinci? Amarya, saki jiki mana, saki fuska.
Alhaji.
Na'am, na jinki.
Na ga har yanzu baka faɗa mana wace ce amaryar taka ba, ko ba 'yar garin nan ba ce?
'Yar gari ce, za dai ku iya sanin mahaifinta, amma ba lallai ku santa ba.
To ai shi kenan.
To ka faɗa mana mana, ko sunan ma ɓoye mana za a yi.
Kuma ba cinye ta za mu yi ba saboda babu maiya a cikinmu.
Shafa kenan. Yarinya ce 'yar gidan Malam Audu Baduku. Kun san shi ko?
Malam Audu?
Ƙwarai kuwa.
Ashe 'yar gidan Malam Shehu ce muke damun kanmu.
Alhaji? Shafa? Ni a sani na Malam Audu ba shi da 'ya mace babba. Sai dai namiji wanda suke makarantar kwana da ɗana Abba. Sai wata ƙaramar yarinya mai bi masa. Ba dai wannan ƙaramar yarinyan kake son ka auro mana ita a matsayin kishiya ba.
Ke kin san ta ma kenan?
A'a, ni ba wani sani na yi mata ba. Kin tuna wani lokaci da Abba ya dawo weekend gida, wata yarinya ta zo mishi da wani sako. Wai zai kai wa yayanta a birni? Har nake ce miki ki bata ayaba da lemu da za ta tafi? A sani na ita ce yarinyan Malam Audu.
To, ashe ta taɓa zuwa nan gidan ma ban sani ba. To yanzu dai kun gane ta kenan.
Kana nufin ita ce da gaske? Alhaji, a bazancin wasa. Kana nufin wannan yarinyan kake son ka auro mana ita a gidan nan?
'Yar ficiciyar yarinya ta zo tana haɗa kanta da mutane ba?
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Abin da ya faru kenan. Da na so na ɓoye kowa a garin nan har da ku. Amma da Amina ta zo same ni akan maganar kayan ɗakin Salaha, sai na duba na ga tsakaninmu yadda kuke shiga lamurana tun mijina na da rai. Sai na ga ko ban faɗa wa kowa a garin nan ba, ya kamata na faɗa wa Amina don ba ni da wata aminiya kamar ta.
Ciki.
Yanzu abin da ya faru kenan?
Wai dama ƙaramar yarinya kamar Jummai za ta iya yin ciki?
Ni ma lokacin da na je likita ya faɗa min, na yi irin wannan tunanin naka. Amma sai ya nuna min ko wacce bata kai ta ba ma za ta iya yin ciki.
Wato sai yanzu na gane abin da Alhaji Garba yake nufi da ya ce baya buƙatan Salaha ta ci gaba da yin talle. To kin ga irin abin da ya yi tunani kenan. To yanzu me kuka yi tunani?
To yanzu ya kuka yi da 'yan uwan yaron?
Yaron ba ɗan garin nan ba ne kwata-kwata. Ba shi da dangi ko ɗaya a garin nan. Asali ma su ma ina kyauta da zaton ƙarya ya musu, da suka duba suka ga bai kama da 'yan garin nan ba, da ya ce musu bautar ƙasa ya zo yi, sai suka yi suka ba shi gida ba tare da sun yi binciken komi ba.
Turƙa shi.
Ai tun da likita ya sanar da ni nake cikin tashin hankali.
In dai haka ne Alhaji, gaskiya baka duba mana ba, kuma gaskiya baka kyauta mana ba.
Idan ma mutum ya dage ya ce shi sai ya ƙara aure, to ya je ya nemo hanshakiya wadda za ta shigo cikin gidan nan ta yi gogayya da mu.
To wai yanzu ku kun manta maganar da Bahaushe ke cewa mutum bai auren matar wani? Wannan abun fa da ke faruwa muƙaddari ne.
A'a, kar ka kawo maganar kaddara a cikin wannan lamarin. Alhaji, ban zaton za ka yi mana haka ba.
A'a, Karima, haba, ban san ki fa da haka ba.
Wato ni ka sani da haka kenan. Ba damuwa, za ka gani.
Ki ce da niyyar ta'addanci ya zo. Idan ba haka ba ya mutum zai zo gari sannan kuma sunan ba nashi ba ne yasa.
Wallahi saboda takaici Amina, ko abinci na sa a baki na ɗaci yake min. Na rasa abin da zan yi, shin zubar da cikin nan za mu yi ko barin shi za mu yi? Na kasa gane abin da ya kamata in yi.
A'a, ai alhakin zubar da cikin ya fi alhakin samar da shi.
To, malami yanzu ya zan yi?
Na so a ce tun lokacin da abin ya faru kin sanar da mu. Kin ga damu za mu san yadda za mu yi mu shawo kan lamarin. Amma yanzu ba ta ɓaci ba, kuma ki yi haƙuri saboda kar ma ki samu damuwa har wata cutar ta zo ta same ki.
Haka ne kan malam, don ai abokin kuka shi ake gaya mutuwa.
Kuma insha Allahu in dai yana da alaƙa da garin nan, to ki kwantar da hankalinki, ko ba daɗe ko ba jima sai mun samo shi kuma sai ya shiga hannu.
To shikenan malam, na gode. Ko iya wannan maganar da muka yi da ku, wallah kun sa na samu sassaucin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata.
To masha Allah, ƙaddara ne Allah riga ya ƙaddara wa yarinyar nan. Hakan za ta kasance. Kuma ina fatan Allah Ubangiji ya sa ku cinye wannan jarabawan. Kuma insha Allah Allah zai kawo ƙarshen wannan lamarin.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, ya mace, ya mace,
Na san damuwanka ai. To gaskiya dai kai haƙuri. Saboda wallahi baffanka ya tafka rashin gaskiya. Ba zan iya zuwa babban layi domin siya ma biskit ba. Kawai. Alƙur'an.
Jummai! Jummai! Jummai!
Na'am Umma.
Wai me kike ne har yanzu baki shirya ba?
Umma, kwalliya nake yi, bari in gama ina zuwa.
To ki sauri ki zo mu tafi mana, kin san fa Amina tana can tana jira na, kuma so nake mu biya ta babban layi mu duba mutumin nan kafin kuma mu koma gidan Amina. Ki sauri dan Allah ki zo mu tafi.
To Umma, ina zuwa.
Allah ya sa ma tana gida. Ke kin sani ne ki ji min iya wani tana nan. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A tana gida, mun yi sa'a, bismillah.
Ku ne?
A wallahi mu ne.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Bari in kawo muku abin zama.
To mun gode.
Maraban ku lale.
Yawwa.
Sannu sannu.
Yawwa.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sannun ku da zuwa. Ɗazu ko nake tunanin ki.
Allah sarki, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya kuma mai gida?
Lafiya lau wallahi, amma mai gida baya tare da mu.
Allahu akbar. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. To baiwar Allah, maganar ɗan hayan nan naki ne da ya sake dawo da mu. Nan ban da kika ba mu wancan zuwan da muka yi, muna ta kiran nan ban baya tafiya. Shi na ce bari mu sake dawo ko Allah ya sa kin gan shi ya dawo ko kuma kin samu wani magana da shi.
Ai ko ba mu magana da shi ba. Domin ni ma tun ranar nan bacin kun tafi nake ta kiran lambar nan tasa domin in ji, saboda na ga zuwan naku akai akai yake zargin kamar akwai wani abu. Shi ne ce bari in kira shi ya faɗa min gaskiya in akwai abin da yake faruwa. Wallahi tun ranar nake kiransa har yau lambar nan tasa bata shiga ba.
To wataƙila baya son a gan shi ne.
Ɗazun ko na ga wani abu.
Menene wannan?
Ai ɗazu ne na tafi ƙofar gida zan kulle. Na ga wani a nan layin ya wuce kamar shi. Ya saka wata baƙar riga. Ya janyo hular rigar nan har gaban goshinsa. Ya saka wannan abin nasa na toshe hanci. Na ƙwala, na leƙa, na dinga ƙwala masa kira. Wallahi bai juyo ba. Amma ko tabbas yanayinsu ya zo ɗaya.
Yanzu kina son ki ce min baki san fuskan mutumin da kika ba wa hayan gida ba? Duk da haka ma, inda a ce shi ne ai, da zai zo buɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga. Ko kuma da kika kwala mai kira ai da ya ansa, tunda na ga ba wata matsala tsakanin ku ko?
To da wannan ma kuma, amma kuma idan baya so a same shi ne fa, kamar yadda kika ce, sunan da kika san shi da shi, wanda wataƙila shi ne ya faɗa muku, da tasowar tafiyarsa lokaci guda, bacin na faɗa masa maganar zuwan ku, da daina tafiyar layinsa tun daga ranar da ya bar nan. Idan mutum ya bincika sai ga kamar akwai lauje cikin naɗi.
To ba damuwa, Allah ya fi shi. Mu za mu tafi, amma dan Allah idan ya dawo ko kuma kika samu damar yin magana da shi, kina da namba ta, dan Allah ki kira ni.
Kar ki damu, in dai wannan ne baki da damuwa, ba matsala.
Mun gode, tashi mu tafi Jummai. Mun gode. Bismillah. Allah mun gode, mu za mu tafi.
To shikenan, sai an jima. A baiwar Allah. Dan Allah ko zan iya sanin me yake tsakaninku da shi?
Ki haƙuri. Duk da zan so in faɗa miki amma ba zan iya ba, ki haƙuri dan Allah.
Na fahimta, amma baiwa Allah in ba damuwa dan Allah ki faɗa min sunan ki mana, tunda na ga muna ta haɗuwa. Kuma wataƙila ma muna da sauran haɗuwa a gaba.
Sunana Saudatu, sunan ƴata kuma Jummai.
Allah sarki, to shikenan Saudatu, sai an jima.
To amma ke ma baki faɗa min sunan ki ba.
Sunana Baraka.
To shikenan, sai an jima.
To sai an jima.
Yawwa.
Ba Saudatu, na gode.
Ah, Jummai. A'a, Jamila.
Na'am. Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu ke da Sala ba ku fito wajen ɗan wake ba.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ina wuni? Ba gajiya. Ɗazun kuwa wani ya zo neman ki kasuwa, na ce mai kwana biyu ke da Sala ba kwa fitowa.
Wani kuma?
Hmm?
Waye?
Wallahi ban san shi ba saboda kayan da ya saka ya rufe fuskan shi, ban gane ko waye ba. Bari in tafi.
Dakata yarinya, wani irin kaya ne a jikinsa?
Ya sa baƙin riga, ya saka fuskan shi a rufe, ya sa face mask, amma ban gane ko waye ba.
Sak irin kayan da na faɗa miki wanda ya wuce ta anguwan nan ya sa kenan. Ina ga duk yanda aka yi wanda ya wuce ta anguwan nan shi ne ya je kasuwa neman yarki, kuma yanzu na fara samun yaƙinin cewa shi ɗin ne.
Tabbas ke je nema kasuwa. Da aka ce mishi ba nan shine tafi gidan su Salaha. Ya san anguwan amma bai san gidan ba.
Da alama na yi kuskuren ba da haya ba tare da tsananta bincike ba.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
To a Jummai, mu za mu je kasuwa cikin birni. Ki zauna nan ke da Sala. Kar fa na ji an ce kin fita ko da ƙofar gida ne. Ehe.
Ga abinci nan na riga na gama dafawa. In kun ji yunwa ku ɗauka ku ci. Kuna ji na ko? Kuma ba na son in dawo a ce mun kun fita dukkan ku, ba wai mutum ɗaya ba. Malam. To mu fa za mu tafi kasuwa, na barka a hannun mama.
To Allah ya tsare. Abin da nake so da ku, lalle lalle a sayo mama na kaya na gani na faɗa masu
Ba ka da matsala insha Allah.
Sai mun dawo.
Halo, Mudi!
Assalamu alaikum. Amarya, ba kya laifi. Yanzu duk na raka kowa ya tafi gida. Daga ni sai amaryata. Ki min izini in ƙaraso gare ki. Masha Allahu. To ki ɗago fuskarki in kalle ki da kyau. Ko dai kunya ta kike ji? Yau fa ba ranar ta bace. To, ya kamata a ce mun yi sallah ko? Gode wa Allah. Amma kafin sannan ga tsarabar da na zo da ita, kaji da wasu kayan maƙulashe da tanɗe-tanɗe. Ko akwai wani abu daban da kike so? Yawwa. To ya kamata mu tashi yanzu mu yi sallah tukuna mu gode wa Allah. Amma bara na je na yi alwala tukuna. Hmm?
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace.
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace.
Ya mace.
Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah. Ya mace.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Duk fargabar da kike yi akan in an aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko manyan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wani irin cuta ne ke damunta, su san wani irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ku tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako. Dan ya.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace.
Ya mace.